Duk muguntan shaiɗan bai kai mutanen ƙasar Isra'ila ba. Sojojin Isra'ila Occupation Forces suka je wani asibiti a Palestine, a Gaza, a kudancin Gaza, suna shi ana kiran asibitin Adwan Kamal Hospital, wanda Director Abu Safiyan shine director a wannan asibiti. Suka kama shi, suka mishi shegen duka, suka tafi da shi Isra'ila, suka kai shi underground prison, suka mishi shegen duka. Sanda ya yi kwana 555, 555 ana neman shi ba a same shi ba. Sun kashe yaron shi December 2024, sun kashe yaron shi. Sun ƙara kashe yaronsa wannan shekaran, wanda suka tura drones a bakin asibitin ya samu wannan yaron aka kashe shi. To, abin da ya ba da tausayi ko ya tada hankali shine ziyaran da doctor shi Nasir Odu ya kai masa a underground prison da yake a Isra'ila. An ƙi kai shi kotu a faɗi laifin da ya yi, an ƙi kai shi kotu. Ya je wannan asibiti ɗin, bayan ya je wannan asibitin, prison ɗin, underground prison, ya kai mishi ziyara, lawyer ya je ya same shi ma bai ma gane shi ba saboda shegen dukan da sojojin ƙasar Isra'ila suka mishi. Sun mishi dukan da ba za ka iya gane fuskan shi ba. Ya je ya gansa, bayan ya gansa shi Abu Safiyan, director of Adwan Kamal Hospital wanda yake kudancin Gaza, ya ce masa wannan shine kallonsa da zai yi na farko kuma shine na ƙarshe. Ba zai ƙara ganin shi ba kuma ba zai fita daga nan ba saboda za su kashe shi. Ya ce za su kashe shi. Kun san aikinsa? Wannan shine doctor na 14 a Gaza wanda Isra'ila suka kama suka kashe. Wannan shine doctor na 14. Kun san laifinsa? Laifinsa shine duk wani Palestine, duk wani Gaza, ɗan Gaza da Isra'ila suka kai hari da jirgi ya suka mishi illa ya ji ciwo aka kai shi asibitin ɗin shi, wai ya zai yi treating ɗin shi. Shi aikin wannan doctor ɗin shine duk wani Palestine da suka ji ciwo, to zai je ya mishi jinya sai ya warke. To su Isra'ila suna jin haushi, wai ya zai ringa treating ɗin 'yan Gaza wanda suka ji ciwo. Me yasa yake treating ɗin shi? Dan Allah, wayannan mutanen ba su fi shaiɗan mugunta ba? Wannan idan ka ce wa mutanen nan Yahudawan nan ka kira su shaiɗanu, wallahi ka kyautata musu. In akwai wani suna da ya wuce shaiɗan ya kamata a ba su. Azzalumai ne, mugaye ne, kuma ba su da imani. Duk mai son su shi ma bai da imani. Ku duba ku gani fa, sun kama doctors a Gaza ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, har 14 suka kama suka kashe, suka ɗaure su ba tare da trial ba. Saura sun kashe, saura kuma suna nan a prison sun kuma prison da aka sa su underground ba a kai mutum kotu. Haka za a ɗaure ka kawai ka jima, sai dai a zo a kashe ka daga ƙarshe. Abin da ya bani mamaki, international community ba wanda ya fito ya yi magana. Ga labarin yana yawo a intanet amma ba wanda ya yi magana. Wayannan mutanen sai dai mu ce Allah ya tsine musu.